Yankin Falastinu da Iraki da Iran da sauransu, kuna ganin abubuwan da ke faruwa na faɗa da ake ta yi. So wannan al'amari da ke faruwa yana da wajahi da yawa. To na farko dai abin da ake buƙatar musulmi su dage da shi shine addu'a. Domin zai iya ce maka yaƙin duniya ne na uku yake nema ya bullo kai. Saboda yaƙi ne da ya fara, shi ma ya fara a hankali yana nema ya faɗaɗa. To sai abin da kuma hali yayi. Ko ba haka ba? Sannan wannan harbun ne alal musulmin. Yana so harbin, wato wannan yaƙi ne da ake so a yi ta akan duk musulmi mai imani. Ƙoƙarin mamaye yankunan musulmi baki ɗaya. Dama ka sa akwai the Great Israel. Ana so a tabbatar da mafi girman ƙasar Yahudu. To a cikin plan nasu suna so daga yankin Falastinun nan har zuwa su yankin Iraq, Iran, Yemen, yankin ina ne, Lebanon, dukka har zuwa Saudiya har Madina. Su suke sun clearing ɗinsa, sun ce waɗannan yankin duk gonan kakanninsu ne annabi ya karɓa. Da aka sai sun dawo da shi, shine the Greater Israel, babban birnin, sabon babban birnin Isra'ila. To yanzu suna so su gama rusa Falastiniyan, sun gama sai su harba. Yanzu kaga cikin fada da suna rusa Falastin, suna rusa Lebanon, sannan suna kai hari Iraki, sannan suna kai hari Yemen a lokaci guda. Su amma wataƙila wannan ya zama dalili na farkawa musulmi. Allah ya sa. Babban abin da nake so mutane su mai da hankali a kai shine ƙoƙarin ka fahimci me duniya take ciki. A baida? Me duniya take ciki a yaƙin da ake wa musulmi da yakansu. Domin yaƙin ta ko ina ana mana shine yanzu. Yaƙi da ta hanyar ƙwaƙwalwa ana yakan tunaninmu, yaƙi da makami a kashe mu, yaƙi da talauci, duka hanyoyin da ake yaƙa musulmi yanzu yana da yawa. To yanzu wannan hanyar da suke amfani da shi hanya ce mafi girma da suke so su cimmawa. Amma kakka yaudaru da wata shi'a. Yasa ta wannan harin da aka ce wai Iran ta kai wa Isra'ila ko? Zaga mutane suna ta murna, yes, abin murna ne a ce yau an waye gari rikici ya barke tsakanin wa. A ce yau ga 'yan shi'a sun shagala da yaƙi da Yahudawa, to musulmi za su sarara. Domin duk da aka ce maka haɗin kai ya samu tsakanin shi'a da Yahudawa, dama can akwai ta, to musulmi ya shiga uku. Kuma shine abin da ya faru shekaru da dama a Syria da Iraki. Aka yi amfani da 'yan shi'a aka karya mutanen Syria, aka kashe na kashewa, aka kashe mutanen Iraki. Duk wata daula da ka sani ta musulunci an yi amfani da ita ne galibin da 'yan shi'a aka karya su. To yau kaga idan aka ce sun shagala da kuma Yahudu, ai murna za mu yi, ko ba haka ba? An samu sauƙi. To shi yasa mu murnan da muke a wannan inda gaske ne Iran take yi, sai mu ce Allah ya ƙara izza wutar, ko ba haka ba? In san samu ne duka daulolin mai su kare, Isra'ila ta kare, Iran ta kare, kaga sai rage musulmi sai su zauna lafiya. Amma idan akwai wanda zai karye ba ɗaya, to muna fata Iran ta yi nasarar karya Isra'ila. To ko ba kuma su 'yan shi'a akwai ɓangaren da ake itibarin su musulmi ne, ko ba haka ba? To wannan yana daga cikin abin da ya kamata a gane. Sannan kar ka yaudar da batun kai harin Iran. Ni har yanzu a aƙida ta ban yarda da wannan harin da aka kai ba. Ba ina nufin ban yarda sa kai ba ne, a'a, ban yarda cewa da gaske aka kai harin ba. Saboda har yanzu ba a bayyana maka wa aka kashe ba. Ko an bayyana? Ba a bayyana maka barnar da aka wa ƙasar Isra'ila ba. Ko magana da za a maka dai za a dai a faɗa ne a baka, amma ba za a nuna maka abin ba. Amma ya aka yi 'yan gwagwarmayan Falasɗina suke iya kai hari Isra'ila kuma a nuna ɓarnar da suka yi? Haka ne? Hezbollah ya kai hari a nuna ɓarnar da suka yi. Amma kuma Iran ta kai hari a kasa nuna ɓarnar da ta yi. Da yake nan ko? Na biyu, an kashe wa Iran manya-manyan mutane. Wannan ma ya ce suna yaƙi ne don Falastinu, ƙarya yake yi. Saboda an kashe mutane sama da 60,000, wajen 60,000 mafi yawansu kuma mata ne da yara a Falastin. Ba ta kai wa Isra'ila hari ba sai da aka kashe Nasarallah. Haka ne? Kafin Nasarallah an kashe Ismail Haniya, shugaban yan gwagwarmayan Falastinawa. Ta kai hari? Ba ta kai hari ba. Sai dai da ta yi Allah wadai daga bakinta da bakinta. Kuma za ka fahimci cewa Akwai babban magoya bayan Yahudu a cikin ƙasar Iran. Ko da kuwa ita Iran ɗin zai bata goyon bayan Yahudu. Domin kaga shugaban ƙasar su har cikin ƙasan aka je a kashe shi. Wannan fada wanda kaje an ce yayi a jirgi ba maganan gaskiya ba ne, kisa aka masa. Kuma da yan ƙasan. Haka bata kuma waye. Ni ba zan duk wanda zai zo ya kalubalance ni ya daɗe bai kalubalance ni ba. Kafin ka kalubalance ni ka babu wannan amsar. Ya aka yi aka kai wannan hare-hare sama da rokoki nawa ta harba? Sannan kuma idan har an kashe Iran irin wa'innan mutanen wanda suna da mahimmanci a wajenta, Ismail Haniya, kuma a ƙasarta ya je ya shiga ƙasar, aka bi shi har ƙasar, ba a iya kashe shi a kowace ƙasa ba sai a ƙasar Iran. Kuma ya ji abin da kyau? Haka Nasarallah a Lebanon. Amma ba ta ɗauki matakin da ya dace ba har yau. Ko harin da ta kai ta kashe wa Isra'ila abin da aka kashe mata? Ba ta yi ba. To kamata ya da ta kai harin nan sai ta ci gaba da yi, ta ce ba zan tsaya ba sai na ga na rama abin da aka min. Ko ba haka ba? Wani zai ce to me Saudiya ta yi? Ba ta yi komai ba, na sani ba ta hisa ka ji ban kawo ta ba ai. Shikenan ba Saudiya kake so a soka ba, to na soke ta. Ba ta yi komai ba ita ma. Kuma duk inda ka ji na ce ƙasashen Larabawa sun lalace, ai ba mu cire kowa ba. Muna nufin har da Saudiya akwai matsaloli na rauni tare da su game da taimakon 'yan uwansu Falastinawa. Kuma babban nasarar da musulmi za su iya yi idan har ana so a yi nasara game da kafaran nan ko, to sai an ɗauki matakin da manzon Allah ya ɗauka a Gazwatul Ahzab, a yaƙin Ahzab da annabi yayi. Da kafirai suka wa annabi zobe, kusan yaƙin duniya aka yi a wannan lokacin. Saboda kowa sai da ya haɗa kai dan a a kifar da annabi a ranar ba a zaton cewa hatta sahabbai sun daka daga ranar labarin su ya gare. Saboda sai da aka nemo mushrikai suka haɗa kai da su, aka nemo Yahudawa aka haɗa kai da su, kowa ya haɗu za a kifar da su annabi. Shine ranar aka yi yaƙin Ahzab. Da aka yi yaƙin Ahzab suka kwashi kashin su a hannu. Manzon Allah yana dawowa sai annabi ya ce al'an naghzuhum wala yaghzuna nahnu Nasiru ilaihim. Annabi ya ce daga yau ko sun daina kawo mana hari sai dai mu mu kai musu hari. Sun daina zuwa mana sai dai mu mu je musu. To daga lokacin da musulmi ya bari sai an kama hari zai tare, to an gama da kai. Kafin a kai, kai za ka kai. Ma'ana duk ƙasar da take ƙalubale gare ka, kafin su yaƙe ku, ku yaƙe su. Faqatilul ladzina yuqatilunakum jahannam. Ku yaƙe wanda suke yaƙan ku. To amma yanzu kaga madadin lokacin faɗan nan dai wallahu alam da sai ya ƙoƙarin su ba. Hizbullah da suka zo suka kai wannan hare-hare aka yi waye aka yi waye. Sadda Isra'ila ta ce za ta shigo, to kafin su shigo su ce mu za mu shigo muku. Do or die kenan. Ko ba gaba? Amma ko bari a shigo har aka kashe ku ko ai wani abu. A'a. Yadda annabi ya faɗa ya ce al'ada na gazuhum wala ya gazuna. Mu ne za mu kai musu hari ba su za su kai mana hari ba. To yanzu galibi abin da ke faruwa a yaƙin da ake da musulmi, kai hari musulmi yanzu kariya kawai suke ba ma sa iya karewa. Kuma kai musu hari yake musulman ba sa iya wa kai hari. Akwai babban aiki a gaban musulmi wallahi. Amma ba za su yi nasara ba, gaskiya ne ba za su yi nasara ba. Eh, insha Allah. Walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Amma sai dai musulmi za su sha wahala ne. Wannan gaskiya ne, za a ta kashe mu, amma kisan ba zai rufe addini ba. Muna ganin arnan Najeriya da suke ta maganganu, ai gashi waye mutu waye tashi. Zan yi mamakin ga kiristan Najeriya shi zai waye. Kai da mutanen nan wa'azin kiristanci ba iya Isra'ila. Isra'ila ba kirista bace, ba ta yarda da addinin kiristanci ba. Amma kaga a Najeriya mutanen da kake zama lafiya da su musulmi ba sa yakan su, ba a musu komai, ana zaune lafiya da su. Wai kaga wai yana fata yana birna ana kashe wai musulmi. Har yana cewa ai addinin musulunci addinin ta'addanci. Ina mamakin in ga mutumin da zai sifanta addinin musulunci da addinin ta'addanci. Kaman ba mu da baki, ba mu da amsa da za mu ba su. Addinin musulunci a ƙasar nan ya riga kiristanci shigowa. Amma ko da musulunci ya shigo Najeriya ba a zubar da ko jinin kaza ba. Haka ne ko ba ka ba? Ko jinin kaza ba a zubar ba. Larabawa suka zo suka dinga fatauci, suna zuwa suna kawo addinin musulunci yankin nan namu kafin zuwan kiristoci da wajen shekara 700. Amma sadda turawa suka shigo yankin mu sun kashe su ko ba su kashe ba? Suka yaƙi sarakunan mu, suka kashe, suka kwashe duki, har yau suke bautar da mu. Kuma musulmi ne su?
Me tsammanin ka yin Saudiya ce ta yi haka? Cewa ita ta zo ta yaƙi ƙasar nan take bautar da mu yanzu. Amma wanda suke bautar da mu ba musulmi ba ne, galibin su kiristoci ne, Yahudawa ne. Su suka kashe mana kakanni, har ma muke celebrating independence. Muna celebrating yaƙan kakanninmu da aka yi. Wai an ba mu yanci. Dama fa da yanci ma aka same mu, wai ka ji mutumin da ya zo wai ya baka yanci. Ka zo ka kashe min iyaye ka kakanni, ko kuma ka mika wai ka ce kuma ga yanci na baka. Za same ka da addinin ka. Yaƙin duniya na uku musulmi ya kizata, na biyu musulmi ya kizata, dukkanin su wanda an kashe dan adam din da a tarihin duniya da wahala an kashe irinsu. Kuma dukkanin su wanda suka kitsa wannan yaƙin ba musulmi ba ne, kiristoci ne. Yaƙin duniya na farko, yaƙin duniya na biyu, ba musulmi ba ne. Kai ka kamun kusa-kusa tarihi kusa-kusa da musulmi ya kashe koda kirista ne guda 20,000 kawai. Babu, ko ɗaya ba za ka kawo ba. Amma yanzu ga wani kusa-kusa a wata 2 zuwa 3 Isra'ila ta kashe musulmi wajen 60,000 a Falastinu. Amma duk da haka har yanzu mu ne 'yan ta'adda. Tilka idan kismatun diza. Allah ya baku lafiya. Dan wannan alama ce ta hauka. Allah ya baku lafiya. Ku je ku yi ta karatun tarihi, ku karanta tarihi, ku karanta abubuwa, ku san menene ke tafiya. Wanda ya ce, ai Isra'ila will long alive forever. We live alive forever. Daga nan har tashin duniya. Wa ga maka? Ka jira fasaya alamuna ay fasaya alamuna liman uqubad dar. Lokaci na nan zuwa za ku gane kuron. Ai an ce tashin farko kare ya fi mota gudu ko? Amma an fara gudun fa. Annabi ya mana bishara kuma mun imani da bishara manzo Allah. Sai ba Yahudi ya kwashi kashin sa hannu yana gudu, musulmi na bansa. Lokaci na nan zuwa kuma wannan ita hazihi hiyal bidaya. Wannan kuma so mun taɓa ne, za ku ga abin da zai biyo baya. Dan kun wai sai ai an kashe to mu ai kisa ba wani abu ne, ai a ce a kashe kaka je wuta ita ce babban hasara. Amma shi musulmi kisa baya zama abin aibi a wajensa, ma'ana an kashe shi ba abin aibi ba ne, saboda shi in ya mutu wannan garanti aljanna zai je yana da imani. Kai kuma in ka mutu wuta zaka je. Sanda annabi ya je yaƙin Badar da aka zo aka kakkashe arna, sai annabi ya ce fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan? Shin yanzu kun je kun tadda alƙawarin da Allah ya muku na azaba, kun gani ko ba ku gani ba? Umar ya ce ya Rasulullah, ah ba gawaki ba ne suna jin ka. Annabi ya ce sun ma fi ka ji. Tabbas sun tadda abin da Allah ya musu alƙawarin na azabarsa saboda yakan addinin Allah da suka dinga yi. Da aka su wayanda suke wannan magana sai su ba da wannan ansa, suwa suka kitsa yaƙin duniya na farko, suwa suka kitsa yaƙin duniya, sannan su ba mu labari a cikin tarihin musulmi ina ne musulmi je kashe ko da kirista 20,000. Amma mu za mu kama ka har ka gaji da jima, har a kwana a tashi gobe a ci gaba, za mu kama ka yafi dubu wanda su suka yi. Ka je ka duba abin da suka yi a Spain, Andalus, ka je ga abin da suka yi.
Kuma Nagashima a
Eh, to ka gani. Allah ya mana sabati, Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ya amintar da mu, Allah kuma ya